أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah da ya raya mu zuwa yau Lahadi 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, 2 ga watan March 19, afwan, 2025. Da zan faɗi birthday ɗina ne, to sai Allah ya kiyaye ban faɗi ba, bale ku gane. Kun san ba a faɗi, ba faɗin shekarun haihuwa. Ina ji na taɓa ku labarin wani malami dattijo da na da shi a haramin Makka tare da wasu malamai na daga Riyadh, su kuma malamin su ne. To sun gabatar da ni, sai gudansu ya ce wai shekaru na nawa? Sai ya mini haka, ya ce: la tabuh bi thalathatin bi umrin wa malin ma hayyita wa madhhabi, fa bi thalathati tubtala bi thalathatin bi mu'anidin wa bi hasidin wa mukazzibi. Na taɓa faɗa muku wannan baiti, na muku sharhin sa, ba abin rubutu, amma haka dai ta maimaita shi har na haddace shi. Yau ga shekaru aru aru amma ban manta. Jiya mun soma tafsirin Suratul A'la, wadda sura ce yar garin Makka, kuma tana cikin farko farkon abin da ya sauka cikin Alƙur'ani. Wasu malamai sun ce ita ce ta shida, wasu sun ce ita ce ta bakwai, wasu sun ce ita ce ta takwas. Ala kulli hal, ta sauka bayan Suratul Takwir, wadda ita kuma ta sauka bayan Iqra'a da Muzammil, sannan bayan ta Suratul Laili ta sauka. Su sune surorin farko farko, shi yasa zaka isko ayoyinsu gajejjeru ne, sannan suna ɗauke da ma'anoni masu kauri, saboda an zo da ta'jiz, an zo a gwada wa mutanen Makka cewa wannan saƙo ba irin wanda kuka saba ji daga sarakuna da masana da masu hikima da mawaƙa bane, wannan saƙo ne daga Rabbul Alamin. Ayoyinta 19 ne wala ko 29? 19 ko? Ayoyinta 19 ne. Mutum da 'yan Makka ce, mun san kai tsaye tauhidi take magana, tana nuna girman Allah da darajarsa. Shi yasa ma ta buɗe da sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a fajalahu ghutha'an ahwa. Ban gama tafsirin waɗannan ayoyi ba jiya, lokaci mana, su ne za mu koma a kansu. Allah ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la, ya kai annabi, ya kuma biyan annabi, ku yi tasbihin sunan Ubangijinka al'a'la, wanda shine mafi ɗaukaka, wanda ya ɗaukaka kan dukkan talikai, ya zama birbishin al'arshinsa, wanda Allah ta'ala ce ar-rahmanu alal arshi istawa wa huwa alladhi wace aya ce a Suratul An'am?
وهو الذي في السماء إله.
Wa huwa Allahu fi samawat. Allah shine wanda can cikin sammai, ma'ana saman sammai. Sai ce wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Da ayoyi da yawa dai da mun sha sharhin su a baya. To sai ce alladhi khalaqa fa sawwa, Allah nan da yayi halitta kuma ya daidaita halitta. Wallazi qaddara fahada, wanda ya hukunta al'amura ya shiryar da bayi zuwa ga saninsu. Wannan mun yi sharhi mai tsawo a kai, mun faɗi ko maganganun malamai a kai, ko ba haka ba? Sai muka so mu karanta tafsirin Ibn Uthaymin a kai, lokaci mana halinsa. Kun yadda mu ci gaba da karantawa ko mu tafi? Don mun so mu yi sauka da wuri gaskiya. Eh, kun yi tafaki a karanta?
To shikenan. Malam ya ce wallazi qaddara fahada, ya ce yashmalu alhidayata ash-shar'iyyata wal hidayata al-kawniyya. Akwai sharhi mai tsawon da na zon karatun da yawa, ina son gutsuro iya inda buƙatar mu take. Baya ce wallazi qaddara fahada, qaddara kulla shay'in fasawwa kulla shay'in yaswa ala alwajhi alladhi yakunu la'iqan bihi. Wallazi qaddara fahada qaddara kulla shay'in azza wa jalla, kama qala ta'ala wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Sai ce wannan wallazi qaddara ya nuna Allah ya hukunta komai hukuntawa, ya bashi gwargwado. Sai kawa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, komai Allah ya halitta shi ya kuma sanya shi da gwargwadon da yake so. Sai ce qaddarahu fi halihi wa fi ma'alihi wa fi dhatihi wa fi sifatihi, kullu shay'in lahu qadarun mahdud. Komai Allah ya kaddara masa yanayi, wani gari da sanyi, wani gari da zafi, haka ne ko? Wani mutum dogo, wani mutum gajere, wani mai babban murya, wani mai murya mai laushi, wani fari, wani baki. Shine fi halihi. Yace wa fi ma'alihi, komai Allah ya hukunta menene ƙarshen sa. Wa fi zatihi wa fi sifatihi, komai da haƙiƙaninsa da sifofinsa duk Allah ya ba kowa gwargwadon nashi, babu wanda ya daidai da wani. Shine muka ce muka halitta Allah ɗaya haka, babu wanda ka daidai da wata. Har muka baku misali da robot, wanda a duniyar yau duk da mu bai kawo nan gare mu ba ga alama ko an fara kasuwanci da shi a Abuja, ya zama wani part and parcel of people's life, rayuwar yau da gobe. Komai robot na ciki. Robot yana tuka mota, zaka tare robot taxi ya tsaya ya ɗauke ka, ka gaya mai inda zaka je, ya kai ka, ya ajiye ka, ya sauka, ka biya, ka sauka ya biya ka, ka biya shi. To amma da yake programming ne, in an yi robot 1000, program ɗinsu guda, to tafiyar su guda. Mu kuma kowa da program ɗinsa. Shine qaddarahu fi sifatihi wa fi zatihi. Sai ce kullu shay'in lahu qadrun mahdud, fal ajalu mahduda wal ahwalu mahduda wal ajsamu mahduda. Ajalin kowa da iyakarsa. Ba an haife ku tare bai nuna za ku mutu tare ba. Sannan yanayi, ko an haife ku tare, yanayin kowa daban. Lokaci guda abincin da kake so ba shi tagwayen ka yake so ba. Wal ajsamu mahduda, jiki ma ba wai na mutum kaɗai ba, na komai inda halitta Allah ne, to kowane yana da nashi haddi. Shine qaddarahu. Yace wa kullu shay'in muqaddarun taqdiran, kama qala Allah azza wa jal wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Sai ce fahada yashmalu al-hidayata ash-shar'iyyah wal hidayata al-kawniyya. Allah ya hukunta komai kuma ya shiryar. Sai ce wannan shiriya ta shari'a, ma'ana ta samar da dokoki, da kuma shari'a ta kauniya, ta samarwa wadda dole ne ta faru. Idan Allah ya hukunta abu ya faru, dole ya faru. Amma in Allah ya yi doka abu ya faru, ba lalle ya faru ba, don sai an bi dokar zai faru, ana yaƙin bin dokar. To wannan ita ce kaddara shar'iyya. Yanzu misali, ba Allah ya haramta shan giya ba? Akwai masu sha ko babu? Amma Allah ya wajabta yin bacci, ya kaddara yin bacci, akwai wanda yin bacci? Kaga wannan shi tilas ne, shine kauniya. Wacce kuma shar'iyya ta doka. Sai ce alhidayatul kauniyya anna Allah hada kulla shay'in lima khalaqa, lima khuliqa lahu. Komai Allah ya nuna masa abin da aka halitta masa. Qala fir'aunu li Musa faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Shine ma'anar fa qaddara, wallazi qaddara fa hada. Ya ba kowa irin halittarsa kuma ya shiryar da shi ga abin da yake buƙata. Sai ce tajidu kullu makhluqin qad halahu adahu Allah ta'ala lima yahtaju ilayhi. Zaka iska duk abin da aka halitta Allah ya shiryar da shi ga abin da don sa aka abin da yake buƙata. Fattiflu idza kharaja min batni ummihi, idan jinjiri ya fito daga cikin mahaifiyarsa, wa arada an yarda'a, sai ya buƙaci ya sha nono, yahdihi Allahu azza wa jalla ila hadha sadi. Daga hadda hannunsa na ƙoƙarin ya kamo, ya kai bakinsa, ya tsotso. Waye koya masa? Yartadi'u minhu. Wanzur ila adna alhasharati annam masalan. Yace to ka duba ɗaya daga cikin mafi ƙanƙantar halittu cikin ƙwari, shine tururuwa. La tasna'u buyuta illa fi makanin murtafi'in ala rabwatin min al-ard. Tururuwa ba ta gida sai a wuri wanda yake kan jigawa, kan tudu. Saboda mi? Takhsha min as-suyuli tadkhulu buyuta fatufsiduha. Tsoron take ayi ambaliyar ruwa ta halaka gidajenta, don haka sai ta nemi wuri mai tudu. Wa idza jaa al-mataru wa kana fi juhuriha aw fi buyutiha ta'amun min al-hubub. Malaci idan aka yi ruwan sama, a cikin gidan tururuwa akwai ƙwarorin abinci, akwai ƙwaya kamar gero ko alkama. Ta khuruju bihi idza tala'at ash-shams, sai ta fito da shi in rana ta fito. Tanshuruhu li'alla yafin, sai ta shanya shi don kar ya rube, kar ya lalace. Wa hiya qabla an tadakhirahu ta'kulu atraf al-habbati. Yace kuma tururuwa ba duk yadda kaga ta tara abinci, ba ta aje kowace ƙwaya sai ta ɗan gunta ta ta ci a ciki, li'alla tambuta fatafsuda alaihim, don kar ta tsiro ya zan ba ta da amfani gare ta. Kaga in aka aje gero cikin ƙasa, me zai yi? Zai tsiro. To ita sai ta gunta shi, ta san da ta gunta ba zai yi tsiro ba. Wa ya koya mata waɗannan abubuwa? Ata kulla shay'in khalqahu thumma hada wallazi qaddara fa hada. Yace hadha shay'un mushahadun mujarrab, wani abu ne da an san shi, an gwada shi, an gani. Man alladhi hadaha li dhalika? Wa ya koya mata wannan? Innahu Allahu azza wa jal. Wa hadhihi hidayatun kauniyya, ce wannan ita ce shari'a kauniya. Ay annahu hada kull makhluqin lima yahtaju ilayhi, kowa an gwada masa abin da yake buƙata. Shi yasa kowa da sana'arsa, kowa da hanyar cin abincinsa, wani mai kyau, wani mara kyau. Amma alhidayatu shar'iyyatu wa hiya al-ahamu bin nisbati li bani adam. Yace to hidaya shar'iyya wadda in kana maganan bil adama ita ce muhimmanci gare mu. Yace fa hiya aidan bayyana Allahu azza wa jalla hatta al-kuffar qad hadahum Allah, yani bayyana lahum. Shari'a ta shari'a ita ma Allah ya bayyana ma kowa ita, an karanta, kowa ya jiya, mumini ya jiya, kafiri ma ya jiya. Allah ta'ala: wa amma samud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Yace kaga samudawa, mun gwada musu hanya, amma sai suka zaɓi makanta akan shari'a. Ashe duk wanda da'awa ta kai gare shi, kad hadahu Allah. Wannan shine ma'anar wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Alhidaya al-irshadiyya bitawjih bilwa'az. Kenan an maka wa'azi, an gwada maka Allah, an shiryar da kai. Sai Allah ce wa hadainahu an najdaini, mun shirye da shi ya ga hanya biyu. Yace wal hidayatu shar'iyyatu hiya al-maqsud min hayati bani adam. Shari'a wannan ta shari'a ita ake buƙata ga bil adama. Amma shari'ar sanin in ka ja hannunka ka kai ga baki, ko kun taba ganin ko da adu wani ya ɗibi lomar tuwo ya kai ga hanci? Ba ita ce makasudi ga ɗan adam ba. Dabbobi ma suna da wannan shari'a. Don haka a ruwa ma kowa ya san abincinsa. Babban kifi ya ci ƙanana, shi kuma shark ya zo ya cinye manyan. Shi kuma shark akwai wata halitta babba wadda in ta same shi sai ta farauce kada, sai ya farauci shark. Shi kuma zaki ko damisa sai zo su farauci kada. In aka ci sa sai ya yi ba su basa, in ya samu ya jawo kafar ta ya wuntsilar da ta cikin ruwa, sai ya danne ta, shi ma ya canyi. Kowa ya san abincinsa. Shi yasa za ka ga ana gudu. Ina yawan kallon channels na dabbobi, suna bani shawa.
Sai ka ga zaki ya biyo misali jakin daji. Wannan yana gudun tsira da ransa, wannan yana gudun neman abincinsa. In ya ci sa'a ya rabke shi ya ci, in bai ci sa'a ba ya tsallake ya gaba. Da yake yana da dogo kafa sai ta harbinsa har ya yi masa lahani da illa. Ko kuma ya je ga giwar daji mai ƙahonin nan, hippopotamus ake ce mata da turanci, mai ƙahoni. In yi rashin sa'a sai ta sa ƙahonta ta soke cikinsa, ita kuma in ta yi rashin sa'a wurin fita sai ta ɓalle ƙahon, sai ta ban masa shi ya je ya jinya ya mutu, ita kuma ta je ta yi jinyar nata ƙaho, ko ta warke ko ta mutu. To kowa Allah ya gwada masa abincinsa. To ga ɗan adam ba shine muradi. Muradi shari'a wadda za ta sa rayuwarka ta bambanta da sauran halittu, wadda za ta sa in ka ta lahira ka shiga aljanna. Shi ne cewa Allah ta'ala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To in baka gane ibada ba, da kai da akuya duk ɗai, da kai da damu duk ɗai, da kai da kazunzumi da buzuzu duk ɗai kuke. Baka da bambanci da kyankyaso, yana ci, yana sha, yana jima'i, yana hutawa, yana bacci, yana shan ruwa. Da mai bambancin ku? Wallazina kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al'an'amu, salati wan naru maswan lahum. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. Yace ulaika kal an'am bal hum adallu. Sun yi dabbobi halaka, sun yi dabbobi bacewa. Jiya ba ku ji dabbobi har tsoron tashi kiyama suka yi ba? To kaga mushriki bai ko kai darajar dabba ba kenan. Yace wa inna ma akhbarana Allah bidhalika li ajli an nalja'a ilayhi fi jami'i umurina. Allah ya faɗa mana wannan ne don mu koma ga Allah ga dukkan lamuran. Idza alimna annahu huwal khaliqu ba'da al-adam, in muka san cewa Allah shi yayi mu bayan ada babu mu, duk wanda an masallacin nan 70 years babu shi a zatona. Dan dattijo sai na kallo, kai 70 ko? Ni dai ban yi su ba. Ba kai su ba baba. Nan daga kanne sai ɗiya nake gani. Bari in ƙara cire madubi in yi hangen nesa. To kaga shekara 70 wannan wurin daji ne, wancan gidajen duk babu su, mu ɗin duk bamu duniya, yanzu kuma ga mu. To Ubangiji ya faɗa mana shine yayi mu bayan ada babu mu. Yace to wa asaba nal maradu, idan ana haka ciwo ya cin mana, nalja'u ila Allah, sai mu koma ga Allah. Li'anna alladhi khalaqaka wa awjadaka min al'adam qadirun ala an yusahhiha badana. Yace don ka san wanda yake bayan da babu ka ya isa ya baka lafiya in kai ciwo. Haka ne ko ba haka ba? Yace idan ilja ila rabbik i'tamid alai. Yace to in haka ne bawa ka koma ga Ubangijinka ka dogara gare shi. Wala haraja an tatanawala ma abaha laka min ad-dawa. Wannan baya hana ka sha ƙwayoyin magani ko ka kurɓa ruwan magani ko ka jika sassaƙe wanda an gano yana amfani, wanda Allah ya halatta ka sha shi. Lakin ma a tiqadi anna hadha ad-da'a sababun min al-dawa sababun min al-asbab. Amma ka kudurta wannan magani dalili ne daga cikin dalilai ja'alahu Allahu azza wa jalla. Allah ya ga dama ya sashi. Wa idza shufita bi hadha sabab falladhi shafaka huwa Allah azza wa jalla. Haka maka allura ka warke, wa ya warkar da kai? Allah. Huwa alladhi ja'ala hadha ad-dawa'a sababan li shifa'i. Shi ya sanya wannan magani ya zama dalilin warakarka. Walau sha'a la ja'ala hadha ad-dawa'a sababan li halaki. Da ya so maganin da zai maka magani sai ya mai da shi guba akan kaka mutu. So nawa mutum ya sha paracetamol ya sauke ya mutu? Kenan magani na iya zama ciwo. Fa idza alimna anna Allah huwa al-khaliq fa nahnu nalja'u fi umurina kullaha ila Allah azza wa jal. Idan mun san Allah shine mahalicci, ga komai za mu koma ga Allah. Idza alimna annahu huwa al-hadi fa innana nastahdi bi hidayatihi bi shari'ati hatta nasil ila ma a'adda lana rabbuna azza wa jalla min al-karama. Yace to idan mun san cewa Allah shine mai shiryawa, to kullum za mu nemi shirya daga Allah ne Kuma za mu nemi gane gaskiya ta hanyar shari'ar da ya aiko mana. To wannan shine bayanin da na so in karanta maku. Sauran bayani ga ayoyin da suke gaba shi ma yana da yawa, amma in buƙata ta kama za mu sake koma wannan littafi. Alhafiz Al-Qurtubi rahimahullah ya ka har misalin macijiya, ya ce in ta tsufa makancewa take. Ya ce maciji in ya tsufa makancewa yake. Ya ce to akwai wata bishiya, ya faɗi sunanta, duba tafsirin Qurtubi, ya ce ita kuma ruwanta na warkar da wannan makantar ta tsufan maciji. Ya ce don haka in maciji ya makance zai yi ta ƙoƙari ya cimma wannan bishiyar. Ya ce takan ɗauro ya tafiya kwana 2 yana neman ta. Tana da wani ƙanshi da yake ganewa. In ya same ta sai ya sare ta, sai ta fidda wannan ruwan, sai ya kara idanunsa, sai ruwan su ɗiga cikin idanun, sai ya warke da izinin Allah. Wallazi qaddara fahada. To kun ga wannan juz'i ne na bayanin da muka yi game da ma'anar wallazi qaddara fahada. Bari mu ci gaba. Wallazi akhrajal mar'a. Allah ya ce kuma Allah shine wanda ya fitar da abin kiyo. Almar'a, abin da ake kiyo da shi. Dankali kiyo ake da shi. In an sha ruwa dukkan ku za ku yi kiyo da dankali, ga masu hali kenan ko? Wake in an yi kosai da shi me ake? Sai a yi kiyo. Gero in an yi kunu da shi me ake? Sai a yi kiyo. To haka su balasaya, su yumɓururu, su ƙargiya, su tsaida, su tafasa, su rama, da duk wasu abubuwan da ka sani na abinci da dabbobi ke ci, su ma kiyo dabbobi ke da shi. Banda wannan kuma muna amfani da fawake, kamar su apple, kamar su mangoro, kamar su lemu, kamar su ayaba, kamar su gawasa, kamar su gwadda da sauransu. To duka wannan mar'a ne, abin da ake kiyo da shi. Wa ya fitar da shi daga cikin ƙasa? Wallazi akhrajal mar'a. To in aka yi kiwonsa, in ya bayyana, ya yi kore, ya yi ni'imtu, ya yi nasa lokaci, sai Allah ya ɗauki ruwa. Daga baya faja'alahu gusa'an ahwa, sai Allah ya mayar da shi ya zamo baƙi, wato ya zamo tuka, ya yi baƙi, hashiman ramiman aswad. Yanzu ku ɗauki misali wake, idan aka gama roro, harawa ya za a yi da ita? Sai a sare ta, sai a dunkule ta, sai a ajiye ta, tana koriyarta green zalla. Daga baya me zai faru? Sai kaga tana yankwanewa, tana yakushewa, tana bushewa, har sai ta dawo in ka murza ta za ta zama gari. Shine fajalahu gusa'an ahwa. Wannan ciko ne daga cikin bayanin ayyukan Ubangiji. Khalaqa, fasawwa, qaddara, fahada, akhraja almar'a, faja'alahu gusa'an ahwa. Kullum Allah yana mana nuni da rayuwar ciyawa da mutuwarta akan tamu rayuwa da mutuwarmu. Kamar yadda yana buga mana misali da rayuwar ƙasa da mutuwarta da sake rayuwarta akan rayuwarmu da mutuwarmu, da cewa za a sake tada mu. Don haka kullum ana yi Allah yana makansa kirari da waɗannan sifofin. To duk menene manufar kawo wannan? Allah ce sabbih, kai tasbihi. Saboda mi? Saboda akwai abin da a tafi. Sanuqri'uka fala tansa, shine dalilin sabbih. Da aka ce kai tasbihi, sai da aka faɗa maka girman wanda za ka yi ma tasbihi. Sabbih isma rabbikal a'la, na ɗaya kenan zaman sa a'la. Alladhi qaddara, alladhi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada, wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu ghusa'an ahwa. Ka tsarkake Ubangijinka mai waɗannan sifofi bakwai manya. Saboda mi? Saboda sanuqri'uka falatansa. Ka.
Haka kenan tasbihi ana yin sa ne in an samu bushara. Bushara ce za a yi ma annabi da wani abu mai girma mai daraja, sai aka ce ka yi tasbihi. Ana tasbihi idan abin daɗi ya samu, idan abin murna ya samu, idan ana son a gode ma Allah. Allah ta lati idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan abu murna ne ko ba abu murna ba? Fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kana tawwaba. Tunda wannan sura ta sauka, manzo Allah ya rinka da subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Yana fada a ruku'i, yana fada a sujuda, yana fada in ya gama tahiyya, in ya sallama, yana fada a lokacin da yake jawabi. Yana yawan tasbihi da istighfari saboda dalili. Sannan idan wani babban abu ya taso wanda baka iyawa da shi, kana tasbihi. Kamar da Allah ta ce walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Abinda suke faɗa yana maka nauyi. Ka zo da saƙon Allah, ka fi kowa gaskiya, sun ce ba maƙaryaci. Ka zo da wasiƙa daga Allah, sun ce ba su sun yaga ta. Sai ce fasabbih, to kai tasbihi, zaka samu sassauci, zaka samu sauƙi. Don haka in aka ce maka a ma'aikatarku promotion ya hito ba ka ciki, ko aka ce maka motar ka ta yi accident ɗauke da kaya, samu wuri ka koma gefe kai ta subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Yanzu Allah na cire maka damuwa. Shi yasa duk abin da za a yi ma haƙuri yana so haɗa shi da tasbihi. Fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda. Kenan duk manyan abubuwa mai ake musu tasbihi. Haka wannan tasbihi na sabbi isma rabbikal a'la ga dalilin sanan. Allah ran makaranta mana in baka karanta ba, in ka karanta ƙara karantawa. Sanuqri'uka fala tansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
إلا ما شاء الله. نعم.
ونيسرك لليسرى.
فذكر.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
ويتجنبها. Wani iri kenan?
الذي يصلى النار الكبرى.
Tsaya tsaya, ba za mu kai su wuta mu koma gefe muna kallo ba, za mu shiga aljanna insha Allah. Allah ta'ala ce sanuqri'uka fala tansa. Dalilin cewa kai tasbihi saboda akwai bushara da za mu faɗa maka. Sanuqri'uka, za mu karantar da kai Qur'ani, fala tansa. Wasu malamai sun ce wannan yaɗin ta biyo ƙafiyan aya ne. Al'a'la, fasawwa, fahada, almar'a, ahwa, ko ba ka ba? Sai aka ce tansa, ai fala tansa, kar ka manta, kar ka yadda ka manta. Za mu karanta da kai ƙur'ani ya tabitarsa har ya zan ba za ka manta shi ba. Wannan da ku ake alarammomi. Ka yi tabita ƙur'ani, kar ka manta shi. Wasu suka ce a'a, labari ne ake bashi. Sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ƙur'ani ba za ka manta ba. Sai ta zalla nafiya ce ba nahiya ba, an kore mantuwar ne. Suka ce tun daga ran nan manzo Allah ya bar bita ta da je ke ma Jibrilu. Da Jibrilu na inna Allah, shi ma na inna Allah, wato kafin ya gama aya shi ma ya sharba yana yi.
Don gudun ya manta. Malaman psychology sun ce wannan shine maganin mantuwa mafi girma. Yanzu kamar mutumin da yake yawan manta sunayen mutane, da kun haɗu, ya sunanka? Malam Bashir. To Malam Bashiru, sannu Malam Bashiru. Malam Bashiru, ya gida? Masha Allah. Malam Bashiru, yaushe ka zo ne? Ka maimaita Malam Bashiru sau 12 kafin ku rabu da shi. Gobe in ka gan shi, bakin ka zai wufe ce Malam Bashiru. To maganin mantuwa shine kunkoma abu lokacin da ake karantar da kai shi. To don haka Jibrilu na faɗi, Annabi na sharɓa. Sai Allah ya ce ka bari kawai, ka je kai ta tasbihi, amma karatu ka kwantar da hankalinka, ba buƙatar muraja. Sannu ƙuri'uka falatansa, za mu maka karatun da ba za ka ƙara mantawa ba. Malamai suka ce kafin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi yakan ɗauko tilawa sai ya tsallake wata aya. Ubay ibn Ka'ab bayan an gama sallah ce, ɗazu an shafe aya kaza ne. Ku ce ayya, na tsallake ta. Ce ka tsallake ta. Yace ai na ɗauka an shafe ta ne. Yace ka ƙi mani gyara. Yace o wane ni in maka gyara? Ai ba zai yiwu ba. Akwai sanda ma ya kage sallallahu alaihi wasallam yana karatun sai ayat ta tsaya, ya tafi ya tafi sai ruku'i, sai juya ta babu Ubay ibn Ka'ab ne ana? Yace ina nan manzo Allah. Yace a'a. Sai dariya, wato ya san ba zai iya tsifta yi ba kenan. To amma daga wannan shikenan sai aka daina bari ya manta. Wasu suka ce a'a, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so ka manta din. Kenan akan mantar da shi abin da aka ga dama ko yaushe, amma daga baya a tuna masa. To wannan baya suka ga annabtarsa, baya suka, yana dai tabbatar da abin da Allah yake yau bai mai taƙul inna ma ana basharun kuma mislukum, ni mutum ne, ba robot nake ba, ba mala'ika ba, ba aljani ba. Don haka dole yi mantuwa yadda kuke yi, amma ba zai manta ya isar da saƙon ba, kawai yadda ba zai yi kuskure wajen isar da saƙon ba. To shine Allah ya ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Wasu malamai suka ce illa ma sha Allah wannan istisna'i ne na naskhi, da akwai ayoyin da an saukar da su amma sai Allah ya ɗauke su, ya mantar da su, shikenan an wuce labarin su. Kuma wannan rahama ce daga Allah, saboda suna ɗauke da wani hukuncin da Allah yana so ya muna afuwa gare shi, kamar yadda Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ilmul kitab. Kuma ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Malam Ibn Uthaymin rahimahullah yake cewa rubbama nusiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayatan min kitabillah walakinahu sur'ana ma yazkuruha alaihi salatu wassalam. Na karanta da nuka wani ya ce kun ji abin da malam Mansur ce, malamai suka ce ba ni ba, ni jahili nake, na same ku kuna son dan abin da aka gare ni dan kaɗan, inda wata ƙasa na je inda da ilimi da yawa sosai ba ma zan yi ba, zan yi zamana ni ma in saurara. Ko yanzu kuma ina sauraren, akwai malaman da nake bibiya yanzu haka ina sauraren karatunsu. To kun ga Malam Ibn Usaimin wannan yana cikin mujtahidan wannan karni, shi faɗi wannan magana. To sai Allah ya ce sanuqruka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Allah ya san abin da aka bayyana, ya san abin da ya ɓoyu ko abin da aka ɓoye. Abin da Allah ta ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka yi mutum, kuma abin da yake ƙuduri ko waswasi a zuciyarsa mun san shi. Kaga wannan iyaka ɓoyo annan, duk abin da ka ɓoye bai kai wanda baka furta ba. Wani wurin asirra Allah yake cewa wa akhfa, innahu ya'lamu sirra wa akhfa, dan kuma sai ce innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Asirri shine abin da ka faɗa ma wani daga kai sai shi, kaman ka yi waya ƙasa ƙasa kana tare da mata ka bata sa abin da ka faɗi ba. To wannan wahayin da kai Ubangiji ya ji shi. Shi sana na Aisha tace subhanallazi wasi'a sam'uhu al-aswat, da Allah ce qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka. Tace wallahi daki guda muke da Annabi, tana faɗa masa magana Wata bana ji, amma Allah daga saman sammai bakwai ya jiya. Ita Nana Aisha ai ba Allah na ko ina ce ba, ba ta ciki wannan aqida, kamar da duk sabbai ba su ciki. Ka samu al-uluwu lil ali al-ghaffar na Imam az-Zahabi, tsakanin sahabi da tabi'i da tabi'u tabi'ina sai da kama mutum 360 da suka tabbatar da Allah na sama. Yace to cewa Allah na ko ina, yace yan bid'ar jahamiyya suka fara kawo shi, sai suka barbada ma wasu waɗanda ba su ba. Sannan wata bushara ta biyu yace wa nuyassiruka lil yusra, kai ta tasbihi domin za mu sauwaƙe maka karatun Ƙur'ani, sannan kuma wa nuyassiruka lil yusra, za mu sauwaƙe maka abin da adda sauƙi. A'a, to daman yana da sauƙi ake cewa an sauwaƙe shi? Eh, yana da sauƙi ake cewa an sauwaƙe, saboda me? Saboda addinin Allah addini ne mai sauƙi. Amma liman yassarahu Allahu alaihi, ka wanda Allah ya sauwaƙe ma. Kullum nika bari kun ga yadda kuka cika masallacin nan kuna karatu, wasu suna iya cika filin ƙwallo a haka, amma wallahi ba su iya dun farorin tafsiri. Ashe sauwaƙewa Allah ce. To kenan za a sauwaƙe manzo Allah komai nasa ya zama mai sauƙi. Shi yasa ba addinin da ya kai sauƙin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana ƙara kusanta annabi, rayuwarka na ƙara sauƙi, kana nisanta sa kana ƙara wahala. Shi yasa rayuwar sahabbai ta hita kowa sauƙi. Na faɗa muku Imran ibn Hussein bayan ya manyanta wata rana taguwarsa ya ɗaure ta sai ya kabbarta sallah, sai ta kubce ta zura da gudu, sai ya sallame ya zura da gudu ya bi ta ya kama abarsa, ya sake ɗaure ta sannan kuma ta da sallah. Sai yara suka masa dariya suka ce ai ce aka kai sahabin annabi ne? Ce ƙwarai ko. Ya ce zama da annabi ne ya kawo haka, na zauna da shi na ga yadda addinin sai ke da sauƙi. Ya ce yanzu in na barta ta gudu da abinci na, na yi ta biyar ta cikin dare, na san irin dawar da za ta kai ni, iyali na na gida suna jiran cefane ya iso. Ya ce kuma sannan ina kwanciyar hankali ga sallar da zuciya tana can wurin raƙumata. To sauƙin addinin annabi kenan. Wani ma fitsari yake a masallaci, aka zabura ta ku saurara, ku saurara, ku saurara, ce ku bari ya gama. Ya ce kaga wannan masallaci wuri ne da aka yi don ambaton Allah da sallah da girmama Ubangiji, bai dacewa mutane su yi najasa a cikinsa. Ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Allah ka ji kaina ni da Muhammadu wanda duka jefa su wuta ba ku, don duk ba na kirki ne ba. Shi dai yace wallazi nafsi biyadihi, yace wallahi ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Na rantsa da wanda raina ke gano sa, ban taba ganin mutumin da iya karanta wa irinsa ba. Man taharani wala kaharani wala sabbani wala shatamani, walakin qala li inna hadhihi almasajid buniyat li iqamati as-salati wa dhikrillah fala tasluhu li shay'in min umuri an-nas. Wannan masallaci an gina shi ne don kaza da kaza, bai kamata ai kaza a ciki ba, cikin sauƙi da sassauci. So addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake. To Allah ka ƙara hore mana aikin ƙwarai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ma min ahadin minan nas illa wa qad kutiba maq'aduhu min aljanna wa maq'aduhu min an-nar. Kullu bani adam maktubun maq'aduhu min aljanna in kana min ahli aljanna wa maq'aduhu min ahli an-nar in kana min ahli an-nar. Wannan hadisi yana tada hankali. Manzo Allah ya ce masa bai kowa da kun ka sani, in dan aljanna ne yana da gida a aljanna, in dan wuta ne yana da gurbi a wuta. An rubuta wannan tuntuni. Suka ce ya Rasulullah, afala nad'u al-amala wa nattakil? In haka ne sai mu daina aiki kenan, mu dogara ga abin da aka rubuta mana na kaddara. Qala la, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa. La ce a'a, ku dai yi ta aiki, kowa ana sauwaƙe masa aikin abin da aka rubuta masa ne. In kai dan aljanna ne sai kaga ayyukan aljanna sai ne maka sauƙi. Mutum kuma in dan wuta ne sai Allah ya sauwaƙe masa aikin yan wuta. Wani aikin yan wutar Ko biyan ka kai, wallahi ba ka yin shi, amma shi cikin jin daɗi yake yin sa. Allah ka sa mu cikin yan aljanna. Sai Allah ya ce mi fa amma man ata fa dhakkir. To a'a, wannan mala istishadi da ayan dai, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, sai Allah ya ce fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. To Allah ka yassare mana alkhairi. Sai Allah ya ce fa dhakkir in nafa'ati dhikra. Fa dhakkir, kai wa'azi ya kai manzon Allah. Fa dhakkir, kai wa'azi ya kai wanda ya kwashi ilimi irin na manzon Allah. Malamai, ku yi tazkiri, ku yi wa'azi, umarnin Allah ne. Sai ce in nafa'ati dhikra, idan wa'azi yana amfani, ku ambatan ma mutane ayoyin Allah da alamomin Allah. In nafa'ati dhikra, in wa'azi yana amfani. Malamai suna da fasarori daban-daban ga in ɗin nan, amma wadda ta fi shara shine shartiyya ce. Mana in wa'azi na amfani ka je ka yi, in ka ga baya da amfani to ka bari. Saboda mi? Saboda Allah ya kasa mutane game da wa'azi kashi biyu. Ya ce fa sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. In an yi wa'azi mutane iri biyu ne: mai tsoron Allah zai karɓi wa'azi, shaƙiyi kuma zai jifa ya yi fatali da wa'azi. Kaga kenan in wa'azi baya da amfani sai a bari, bisa ga wannan fassara. Wasu malamai suka ce a'a, zakir ala kulli hal, kai wa'azi a kowane yanayi. In kana haula alqawmu tanfa'u fihim dhikra, in waɗannan mutane wa'azi na amfani a cikin su, ka je kai ta wa'azin. Ma'ana wa'azi baya rasa amfani, duk yadda aka yi sai ya amfani muminai. Haka tunda akwai masu amfani to kar ka fasa. Idan aka yi karatu mutum 100 suka jiya, 98 suka bijire, biyu suka amfana, ana bari? To Annabi Nuhu ma sai da yayi alfa sanatin illa 50 aman yana wa'azi ko, har Allah ya ce masa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. To daga nan kaga wa'azi bai da amfani. To nan da ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. To amma mu ɗin nan, ya Allah, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minati wa la tazidi adh-dhalimina illa tabara. Suka zalumai ta ƙara musu halaka, mu ko ƙara mana shari'a. Su 80 ko su 40 ko su 20, kaga ko rabin masallacin nan, ko rabin rabin masallacin nan jama'a Annabi Nuhu ba su yi ba. Mu ɗin nan yanzu jama'a Annabi Nuhu ko kwatan mu ba su yi ba. Annabawa sun sha wahala jama'a. Shi yasa Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Annabi yi haƙuri irin nasu, wallahi sun yi haƙuri. Shekara 950 kana wazi, amma ce mutum 20 suka musulunta ko 40, ƙolin ƙolin an ce 80. To wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi an baka zaɓi, in kana zaton akwai alheri ga wa'azin zai kawo ci gaba ka yi, in kana zaton babu alheri ka bari. Wasu suka ce a'a, zakir ala kulli hal, la budda min at-tazkiri hatta wa in zananta annaha la tanfa fa innaha satanfa'uka anta. In ta ƙi amfanin su kai sai ta amfane ka, aƙalla ka kafa hujja a gaban Allah kana cewa Allah na yi musu wazi, na isar da sa. Qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Hala ya ce wa sawfa ya'lamu an-nasu anna hadha ash-shay' alladhi dhakkarta anhu imma wajibun wa imma haram, wa idha sakatta wan-nasu yaf'aluna al-muharram qala an-nasu law kana hadha muharraman la dhakkara bihi al-ulama. Malam Usaimin ya ce a'a, ai ko wa'azi bai da amfani dole ne mu yi, domin in mun yi nan gaba za ce ai ko malamai sun faɗa.
Za a end bad governance. Me muka ce? Muka ce jama'a, kar ku yi fitina, ba ta da kyau, ba ta kawo canji, ba ta kawo alheri, za ta kawo barna. Wasu tantire suka fito suka zazzage mu, suka ci mutuncin mu, har suka ce in mun hau mimbari a sauko da mu. To amma da aka yi ba a yi nasara ba, matsaloli suka faru, su ɗin nan su suka fara cutuwa. Wani a cikinsu yana Kano, yana titi Ibrahim Taiwo, sai gashi yana tweeting, yana faɗin jama'a an kulle ni cikin gida, nan duk an sassare, nan an yi barna, an fasa tagogi, an shigo, jama'a ku cece ni. Uwawa ta kai ka bayan faɗa maka kar ai, sai ka rana faɗa daman malamai sun faɗa. To kaga in na fati zikra, in ta yi amfani can fa ni'ima, in ba ta yi ba kai ta amfane ka na ka tsayar da hujja, ka faɗa musu gaskiya. Kuma daga baya ba za a dawo ce to ai malamai ba su faɗa mana ba, ai su ne Allah ya ce su jagoranci al'umma kuma ba su faɗa mana ba, don haka mun ga laifinsu. To shi ne sai Allah ya ce sai zakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Mai tsoron Allah zai wa'azu in an yi wa'azi. Walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Su kuma wa yatajannabuha al-ashqa, shaqiyai, wanda shaqiyyi zai kauce ma wa'azi, ba zai amfana da shi ba. Sai Allah ya ce alladhi yasla an-nar al-kubra, kamar yadda ya ce fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari, ko ya ce amma alladhina su'idu fa fil jannati. Don haka 'yan aljanna kullum in an yi wa'azi za su karɓa, 'yan wuta kullum in an yi wa'azi ba za su amfana da shi ba. Sai Allah ce alladhi yasla an-nar al-kubra, wannan da zai ƙone wuta wadda an mafi girma. Wacce ce wuta wadda an mafi girma? Wutar lahira. Domin wutar duniya wankakka ce, wutar lahira kashi 100 Allah ya mata. Ya ɗauku ƙaramar ta 100 ya kawo ta duniya, ya sa gulabe ya wanke ta. Don haka ita wannan wutar da in ka tsoma yatsarka za ka yi haka, wankakkan wuta ce, original wuta tana can a lahira. Allah ka kare mu. Manzo Allah ce inna narar duniya juz'un min 70 juz'an min naril akhirah. Kashi nawa nace ɗazu? To 70 annabi ya ce a nan a Sahih Muslim. Kashi 70 sai Allah ya ɗauki guda kuma ya wanke ta ya kawo mana, saboda tana da amfani gare mu. In ba don ta ba, ba a cin ɗan wake, ba a cin gurasa, ba a cin ƙosai, ba a cin alala. Mi kana ke cewa alala? Alale, a banda alale akwai sun da suke mata ne a moi moi kai da ji ba Hausa ce ba, moi moi can kudu kenan. Alallare ko alladhi yasla an-nar al-kubra allati thumma la yamutu fiha wala yahya. To ka janna musibar take, ba a mutuwa ba a rai. Subhanallahi alazim. To in ba a mutu ba a rai ba, me ake yi? Daddada kuda ake yi. Ai mai rai shine wanda yake jin daɗin rayuwa ko? Mai rai shine wanda yake jin daɗin rayuwa. To wanda yake cikin azaba irin ta jahannama, rayuwa ce yake yi? Shine Allah ta'ala ce la yuqda alaihim ko fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarikhuna fiha. La ilaha illa Allah. Ba a rage musu azaba, ba a sassauta musu ita. La yukhaffaf menene ya farko yake? Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu. Za su kira wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun. Kasu ya kai mai buɗin wuta, ka roƙan muna Allah, ya kai mai kulle wuta, don ya riga ya kulle ba fita, ka roƙan muna Allah liyaqdi alaina rabbuk, ubangijin kai halaka mu, mu mutu a wuce wurin. Sai Allah ce la yuqda alaihim fa yamutu, ba a gamawa da su bale su mutu, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba a sassauta musu azabarta. Kazalika najzi kull kafur, duk mai yawan butulci dan nema nan zabu jefa shi. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wa hum yastarikhuna fiha, suna kuwa a cikinta.
Don haka kowaɗai ta ishi mutum azaba. Suna rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Ubangijinmu, ka fidda mu daga cikin wutan nan, ka mai da mu duniya, za mu yi aikin ƙwarai ba irin wanda mun kai a baya ba. Awalam takunu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. La ilaha illa Allah. Allah ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ba mu rayar da kuwa kuka balaga kuka isa kuwa aztu ba, ko kuma ba mu bar ku har kuka tsufa kuka shekara 60 ba. To ya ba duk 'yan wuta ne ka shekara 60 a duniya, amma dai wanda duk ya kai shekara 60 laqad a'azara Allahu ilaihi, Allah ya yanke masa hanzari. Mi Allah ya ce a Tagabun ne? Ba ni aya wadda Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Alam ya'ni, wai lokaci bai yi ba. La ilaha illallah. Akwai wani gungumin dan fashi wanda wannan aya ya ji ana karatu cikin dare ya ta fashi, ya ji wani bawan Allah yana sallar dare ya ji na alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, yana mai tayar sai ce bala qad ana ya rab, wallahi lokaci yayi Ubangiji, kuma wallahi na bar sata. Ya je ya tare masallaci ya koma zahiri yana tabauta Allah. To duk wanda ya shekara 60 to bai da uzuri gaban Allah. Shine Allah ce waja'akumun nadhir, ha hurhura ta bayyana gare ku mai gargaɗi cewa kun tsufa. Allah ji mallan ta bayyana. Duk wanda furfura ta bayyana gare shi wato ya fara gangara kenan, ya gama hayewa. Da fa sai an shekaru da yawa ake furfura, amma yanzu da wuri muke fara. Mutum ko ɗan shekara 75 bai ba gashi kun ga duk furfura ta cika masa, ta cika masa haɓa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. To kuma abin da Allah ya ce, ya ce babu mutuwa babu rayuwa, saboda ƙara halitta su ake cikin wuta. A suratul Nisa Allah ya faɗa wallazina kafaru lahum naru jahannam. Ba wannan ba.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Allah ji mallam ba ƙarshen aya ce ka bani ba. In ba ku bani ku bari tuno abita da kaina. Ni ƙaramin Allah ramma ne. Ni kace Allah ramma?
إن الذين كفروا بآياتنا.
Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'azab. Haji bala'i. Wanda suka kafirta za a jefa su cikin wuta. Sannan kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da fatar su ta ƙone, sai ce nadijat ta nuna, ba ƙonewa za ta yi ba, nuna za ta yi ta narke. Baddalnahum juludan gaira, sai maza mu halitta musu wasu sabbin fatu, li yazuqul azaba, su dandane wata sabon azaba. Wannan wata kimiyya ce wadda lokacin da muka karatu suratul Nisa mun bayyana muku bayanin Professor Abdulmajid Zindani, Allah ya gafarta masa, wanda ya same mu a Sudan 1987, ya mana lakcoci akan mu'jizojin Alƙur'ani na kimiyya. Ya ce gano cewa wahala tana ga fatar jiki, ya ce kimiyya ce wadda sai cikin 90s aka 19, wato bayan ƙarni na 20 dai sannan aka gano ce maka ta nan cikin ƙur'ani. Don me ake canza musu fata? Don in an barta ta ƙone ko nama ya cuta ba a jin ciwo, ba a jin ciwo, ciwon yana nan ga fata. Shi yasa likitoci da suka karanci wannan, idan mutum ya gobara ya ƙone sai su ɗaiɗaye fatar gaba ɗaya, saboda a ba da dama wata ta fito wadda ba cikin wuta take ba. To su can wadda aka ba da dama ta fito kuma ana cikin wuta za ta fito. Wal iyazu billah, Allah kai mana agaji. La yamutu fiha thumma la yamutu fiha wala yahya, babu rayuwa.
La ilaha illallah. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Misala ce kada aflaha man tazakka. Ban sani ba muna da lokacin karanta wannan, lokaci ya riga yayi. Kuma daman dai abin da muke so mu samu falahu, mu samu zaka'u, sannan mu samu zikru, sannan mu nisanci hayatud duniya, mu buƙaci al'akhiratu lati hiya khairun wa abqa. Haka gaba ta ƙarshe ta wannan sura sai mu bar ta sai gobe mu kammala ta, sannan mu shiga sura ta gaba, ita ce suratul ghashiya insha Allah. Bida mu karanta bisa sawaba, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka sa wannan wa'azi ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Allah ka ba mu sauƙin azumi, ka ba mu yalwantar rayuwa, Allah ka ba mu aminci ga wannan ƙasa, Allah ka sa mu kare da wannan duniya lafiya. Allah yadda ka nuna mana farkon azumi, jiya mun yi na ɗaya, yau mun yi na biyu, muna gama kai shi sauran mu 28. Allah ka yassare mana su, sannan kuma ka karɓa mana su, ka hore mana ayyukan alkhairi da jin daɗi da ni'ima. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.